Allah shine ya ƙagi, ya ƙirƙiri halittar samai da ƙasai. Shi ba kofi ya gani ba. Eh, shi ya ƙirƙiri kayansa, ba na wani ya gani ba. Tsarki ya tabbata ga Allah. Badi'u samawati wal ardi, Allah shine wadda ya ƙagi halittar samai da ƙasai. Ka duba sama, ka duba ƙasa. Ka duba sama, ka duba ƙasa. Ka ga tsabar ikon Allah a cikin al'amari. Ka duba sama, ka duba ƙasa. Ka dubi yadda sama ta tsaya, ba a tokare ta da komai ba. Ka dubi yadda aka shimfiɗa ƙasa, duk gudun jirgin sama bai isa ya wuce ta ba. Kuma ba abun wani ya koya ba. Malam, in baka bi Allah ba, ai baka more ba. In baka bi Allah ba, ai baka more ba. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya da zai kasance gare shi? Walam takul lahu sahiba, bai da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, shi fa shi ya halicci komai da komai. To shi ya halicci komai da komai, ai kuma kaga ba wani abu da zai zam tsara gare shi. Ya halicci komai da komai. Kai ka dubi tsabar wayonka, a ce wadda ya kera ka, ai ka san kwararre ne. Eh, kai kaɗai ka zauna ka kalli kanka da tsaban tsiyanka. Ka kalli kanka da shige da fitanka, kai kanka aka ce ga wadda ya yi ka, ai ka san lamba wan ne. Eh, ka dubi bugawar zuciyarka, aikin hantarka, aikin kodarka, huhunka, yadda aka shirya wannan ya yi fasin ma wancan, wancan ya gyara ya miƙa ma wancan, wancan alan ka kalli da abu. Eh, haka kuma wani sai bushe suka ya mu kar ku shigo mana da maganan addini a cikin awa. To mutum ce kana shigo da maganan addini, ai kamar ya ce kar a shigo da maganan Allah ne. To kai duk abin da ba Allah a ciki na ruwanka da shi. Duk abin da ba Allah a ciki na ruwanka da shi. Duk abin da ba Allah a ciki na ruwanka da shi. Duk wanda ya ce kar a shigo da maganan addini a kaza, kamar ya ce kar ku shigo mana da Allah ne a cikin kaza. Kuma akwai wani abu a rayuwar musulmi da addini bai shiga ciki ba? Akwai abun? Akwai wani abu a rayuwar musulmi wadda addini bai shiga cikin abun? Babu, babu, babu. Har yankan farce akwai addini. Akwai addini. Kuma in mutum ya faɗa nan, kai ka rasa wani daɗi duniyar nan ta mishi. Eh mana, kai wannan rayuwa har a ce ma wai za ka yi ta babu addini. To in ka cire addinin, don Allah me za ka tsinta a cikinta? Don Allah me za ka tsinta a cikinta? Kaga dai duk wanda kake ganin kamar yana jin daɗin duniya, kaga yadda suke. In ya je wannan anguwan a ce ba ma yi, ba ma yi. In an ce ba ma yi nan, daɗi yake ji? Eh? To akan waɗannan abubuwan ne zaka ce wai a cire addini? A'a, karka yadda, baka san ta inda za a ritsa da kai ba. Eh, karka yadda ka ajiye addini. Eh, karka yadda ka ajiye addini. In ta ɓaci ba addini, ba za ka sha kwana ba. In ta ɓaci, karka yadda ka ajiye addini. Duk inda kake da addinin ka tare da kai. Duk inda kake da addini ta, karka yadda. Karka yadda ka ajiye addini. Karka yadda da wata harka ko yaya take a ce wai harkan ba addini. Ƙarya ne, ba abin da ba addini. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Rayuwa duka duka addini yana cikinta. Kawai inda ka ce ba za ka bi addini ba shikenan, amma ko me addini ya taka rawa a ciki, addini ya ce wani abu a ciki. Allah ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah Masani ne game da komai da komai. Zalikumullahu rabbukum, wannan fa shine Allah Ubangijinku, wanda ya halitta muku komai, kuma ya halicci kowa, ya samar ma kowa da arzikinsa, kuma yake gudanar da rayuwar, ya halicci sammai, ya halicci kasai, ya halicci duk abin da ke tsakanin sammai da kasai. Zalikumullahu rabbukum, Allah ce wannan shine Ubangijinku. To akwai wani da ya kai shi? La ilaha illa huwa, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai da komai. Fa'buduhu, Allah ce ku bauta mishi. Ina mun ji? Ku bauta mishi, ku kadaita shi da bauta, ku bauta mishi ba tare da kun yi tarayya da kowa wajen bautansa ba. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah shi kuma mai ganin duk abin da komi da komi ne. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah wakili ne akan komai. Ma'ana yana tsaye, yana kallon kowa, yana ganin kowa da abin da kowa yake. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah wakili ne akan komai da komai. Ba abin da za ku yi face Allah na kallon yadda kuke gudanar da abu. La tudrikuhu al-absar, sannan gannai ba su riskan Allah. Wani a wannan duniyan ya ce ya ga Allah, ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu. Annabi ya ce ba za ku taɓa ganin Allah ba sai kun mutu. Ba ana ganin Allah ranar alkiyama ba? Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Mumine za su ga Allah ranar alkiyama. Kuma ƙarƙashin la tudrikuhul absaru, al idrak shine ganin kokop kakap. To ba wadda zai ga Allah, zai ga Allah, zai ga Allah, amma a ce ya gan shi cike da bai ba zai yi. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, shi kuma yana riskan gannai. Ba ya ce wala yuhituna bihi ilma ba? Bai ba da su taɓa sanin Allah kakab ba. Amma shi fa ya kewaye komai da kowa da iliminsa, ya san ka kokop. La tudrikuhul absar, gannai ba su riskan Allah. Wa huwa yudrikul absar, shi kuma na riskan gannai baki ɗayansu ta kowace fiska. Wa huwa latiful khabir, Allah mai tausasawa ne, Allah mai ilimi ne. To sai Allah ya ce
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, haske shiriya ya zo muku daga Ubangijinku, shine alqur'ani, shine sunna. Ga addini, Allah ya ce haske ne, wayar da kai ne daga Ubangiji. Faman abasara falinafsihi, Allah ce duk wanda ya buɗe ido ya ga hasken, ya ga shiriyar, ya buɗe ne makansa. Wa man amiya, wanda ya makance, fa alaiha, Allah ce shi ma makansa. Ga shiriya, ga shiriya, ga haske, ga haske, tiriyan tiriyan. Idan ka riƙe addini, ka riƙe alkur'ani, ka riƙe sunna, to ka je tudun mun tsira. Ka je tudun mun tsira. Faman absara fali nafsi, wanda ya buɗe ido ya ce zai yi tafiya idonsa a buɗe, Allah ya ce makansa. Wa man amiya, wadda ya makance, Allah ya ce fa alaiha, shi ma makansa. Ba magana ya kare ba.